Wane ne ya fi magana mai kyau fiye da mutumin da yake kira zuwa ga Allah, yake yaɗa addinin Musulunci, kuma yake yin abubuwa na gari? Domin halaye na gari kaɗai sun isa su jawo hankalin mutane su san addinin Musulunci. To Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 110: ku ne mutanen da kuka fi kowace al'umma alkhairi. Me yasa? Saboda kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, kun yadda da Allah. To wannan shine abin da yasa muka zama mutane da muka fi kowace al'umma. Idan ba ma haka kenan, mu ba mutane ba ne da muka fi kowace al'umma. Saboda haka ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya yada da'awar addinin Musulunci da dabara da hikima, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Nahali, sura ta 16, aya ta 125. Allah yana faɗan cewar udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, ku kira zuwa wato hanyar Ubangiji wato da hikima da kuma wa'azi mai kyau. Sannan wannan shine zai kawo zaman lafiya, saboda addinin Musulunci shine addini na gaskiya da hujjoji da hankali yake ɗauka, da hankali yake tafiya da su, musamman 'yan uwanmu da suke tare da mu musulmi, wanda suke ba ruwansu da su ga wani yana cikin wani addini su kula da shi don su jawo shi su tserar da shi, saboda ranar alkiyama dole Allah zai tambaye su. Allah ya ba su wannan imani, ya ba su, an haife su cikin Musulunci, amma ya ba su yaɗa addinin Musulunci. Saboda haka in muna so rayuwar mu ta yi kyau duniya da lahira, dole sai mun yaɗa addinin Musulunci. Allah ya sa mu dace.